أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina yi wa kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Kamar yadda muka faɗa a bayani da ya gabata cewa akwai fa'ida wacce za mu yi bayani, wacce za a haɗa ta hayaƙi, wacce ake amfani da ita ɓangaren ƙanƙancewar gaba, saurin inzali da rashin ƙarfin gaba da kuma mutuwar gaba. Gaban naka ko da daina aiki, insha Allahu in aka jarabta wannan fa'ida zai dawo yana aiki kuma a samu lafiya da ƙarfi da kuzari. Abubuwan da ake buƙata abubuwa ne guda uku. Abu na farko shine za a samo ta ciyawa ake ce da ita dauɗar maguzawa. Idan aka je wajen masu sai da maganin gargajiya za a same ta, dauɗar maguzawa. Sannan abu na biyu shine za a samo gidan barbela. Gidan barbela shi ma aksari ana samun shi wajen irin masu sai da maganin gargajiya, 'yan ganye kenan, su ma ana samu a wajensu. Sannan abu na uku shine kitson damo, shi ma dai ana samu a wajensu ko kuma wasu Islamic chemist ɗin. Idan aka tashi dauɗar maguzawa za a samo ta da ɗan yawa, gidan balbelan kuma yawan ta kar ya kai na dauɗar maguzawa ɗin. Za a haɗe su waje ɗaya a ɗan daddaka su, ba wai su yi laushi ba sosai. Ya ɗan daddaka haka sai a juye a wata 'yar roba ko wani abu dai da za a iya ajiyewa a ciki. Sannan a kawo kitson damo sai a riƙa ɗigawa a kai ana cakuɗawa, ana ɗan zuba shi ana cakuɗawa, sai a bar shi a ajiye shi. Yanda ake amfani da shi shine za ka ɗan samo ɗan garwashinka kaɗan, sai ka ɗan ɗebi wannan haɗin da ka yi na hayaƙi sai ka zuba a kai. Za ka iya sa jallabiya ko wani abu ya zama wannan hayaƙin ta ƙarƙashin ka zai riƙa shiga yana turara ka. Amma kar a yi kusa kusa da shi, ma'ana kar ka sa garwashin da abun kusa da gabanka, kar ka je ka saka ba ka sani ba. Yauwa, a sa daga nesa nesa haka kawai dai hayaƙin ake buƙata ya riƙa shiga ta ƙarƙashin ka. Haka za ka riƙa yi, ka yi shi da safe, ka yi shi da daddare. Insha Allah kai kaman sati 2 kana yi, kai za ka ba da labari da kanka gwargwadon abin da ka ji. Saboda haka yan uwa a yi ƙoƙari a jarabta wannan fa'ida, bi iznillahi ta'ala ana dacewa da ita. Allah ya sa mu dace, Allah ya mana muwafaka. Sannan yan uwa, idan akwai masu buƙatar haɗaɗɗensa za su iya kiran nambar waya ko su turo mana saƙo ta WhatsApp ko su ajiye mana ta akwatin ajiye saƙonni. Sannan in ana jin daɗin shirye-shiryenmu, ga waɗanda ba su yi subscribe ba su yi ƙoƙari su danna subscribe, sannan su danna ƙararrawa domin samun sanarwa lokacin da muka ajiye sabon shirinmu. Sannan kada a manta riƙa tura group na 'yan uwa da abokan arziki domin a amfana baki ɗaya. Mu gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.